أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا، أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة، إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
جزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yawa musulmai, ana gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan wuri domin tunatar da junanmu abin da ya shafi addininmu na musulunci da kuma aiki da littafi da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar akan annabin shi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma a irin wannan wata ɗin da aka saukar da wannan littafi ɗin. Kenan muna tunatar da junanmu ne a irin wannan munasaba ɗin, lura da girman lokaci ɗin da kuma darajar shi, wanda abin da ya kamata kuma mu mai da hankali a kai shine ya za mu yi aiki da abin da shi Alƙur'ani ɗin yake karantar da mu, wanda wannan shi ne wajibin abin da yake kanmu. Tai idan har haka ne kenan, su irin wannan majalis ɗin hadafin da ake nema a ƙarƙashin shi shine idan majalisin ya ƙare, kai me ka amfana kuma me ya tasiri a rayuwanka wurin aikinka, ba kawai ka je wuce ba. Wannan zai zama tahqiqi ne na faɗin Annabi alaihi salatu wassalam da yake cewa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa haffat al-mala'ika wa zakarahum Allah fi man 'indah. Annabi alaihi salatu wassalam yana bushara da irin wannan majalis din, yake cewa babu wasu mutane da za su taru a wani majalisi yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasuna fi ma bainahum, sannan suna mudarasan shi a tsakanin su, wanda kalmar mudarasa tafsiri da yin bayani na Alqur'ani domin yin aiki da shi ta shiga ƙarƙashin wannan ma'ana ɗin. Illa nazalat alaihim sakina. Wannan ku ga gaskiyar magana, illa nazalat alaihim sakina. Kalli kalan zaman ku, kalli yadda kuke, kalli taron mutanen da suke wannan wuri. Amma ka anna ala ru'usikum tayr, kamar yadda aka sifanta sahabban Annabi alaihi salatu wassalam in suna gaban shi, Ibn Mas'ud yake cewa muna zama ka anna ala ru'usina tayr, kamar tsuntsu ya sauka akan ka baka so ya tashi, kaga za ka motsa. To haka sahabban Annabi suke zaune a gaban shi saboda natsuwa da saboda littafin da yake sauka a gare shi da kuma bayanin da shi Annabi alaihi salatu wassalam yake musu domin fahimtar wanda littafi din da kuma yin aiki da shi. To shi ilimi abin da yake amfaninsa, tasirinsa shine ya zamanto mutum ya yi aiki da shi. Domin ilimi in ka san shi kai aiki da shi, to lokacin ka more shi. In ka san shi ba kai aiki da shi ba, to zai iya zama hujja a kanka.
Dama shi ilimi ba ya zama hujjatun lak aw hujjatun alayk. In ma ya zama to hujja a gare ka kenan ka amfana da shi, ko kuma ya zama to hujja a kanka domin ka san shi ka yin aiki da shi. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana wa qul i'malu fa sayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Wannan addinin addini ne na aiki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana ku yi aiki, sau da sannu Allah subhanahu wa ta'ala zai ga aikin ku, Annabi alaihi salatu wasalam zai ga aikin ku, haka sauran mu'mine za su yi muku shaida na aiki na alkhairi kenan. Kenan wannan addini namu addini ne na aiki, addini ne da yake kiran mu zuwa ga aiki, domin aiki Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da sakamako. Da Allah ya jero ya ce ma 'yan aljanna za su shiga aljanna, sai yake ce ma jaza'an bima kanu ya'malun, jaza'an bima kanu ya'malun, yani sakamako na aiki ne da suka kasance suna aikatawa. Domin kamar yadda muka sani, Annabi alaihi salatu wasalam yake ce mana babu wani ɗayan da zai shiga aljanna saboda aikin shi illa an yataghammadahu Allahu bi rahmatihi. Amma kuma a daidai irin wannan lokacin za mu ga ana shiga aljanna ne da sakamako na aiki, bi shi aiki sababi ne na shiga aljanna, amma ita aljanna akan kanta falala ce mujarrada ta Allah subhanahu wa ta'ala. Matuƙar ka je ma Allah da tauhidi, shi kuma Allah zai maka mukafa'a da aljanna. A ina aiki yake tasiri? Shine at-tafawut ba'da dukhul aljanna. Aljanna ne ake gane bambancin aiki lokacin da yani gate ɗin shiga aljanna, kowa zai shiga aljanna ne da falalan Allah kawai zallanta, domin babu wani aiki, ba wani abu da zaka iya ƙaddamarwa yudaniha ya zama kusa da ita wai a baka aljanna saboda wannan aiki din, babu wannan aiki din. To Allah subhanahu wataala da karamcin shi, sakamakon ka je masa da wani abu da ake kira tauhidi. Da haka na daga cikin alkhairi na irin wannan ƙungiya da take kira akan sunna, a duk inda da'awar sunna take, kamar kana gaya min cewa wannan sunna ko kuma bin tauhidi zalla shine key na shiga aljanna. Idan har kana riƙe da wannan key ɗin, kuma key da yake da haƙwara masu asnan da suke iya buɗe ƙofa, za ka shiga kuma za a buɗe maka ƙofar aljanna. Amma idan ba ka da key a hannunka, to komin tarin aikin da ka tuttula kuma idan ya zama to babu tauhidi, to ya zama aikin baban giwa ne kamar yadda ake faɗa. Kenan za mu fahimci wannan da kyau cewa ashe abin da ya shafi tauhidi, mas'alar tauhidi hiya mas'ala min akhtar masail, min akhtar masail. Amma Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana la yaghfiru an yushraka bihi. Allah subhanahu wa ta'ala baya gafarta ma duk wanda ya masa shirka, ai baya gafarta ai shirka da shi. Sai ce wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Amma duk wani abu koma bayan shirka, Allah subhanahu wa ta'ala yana iya gafarta shi. Kusa da ake nufi da gafara a wannan wurin, mutumin da ƙila ya mutu bai tuba ba akan wannan zunubin, shi ake magana. Domin wanda ya riga ya tuba, ai Allah ya gaya mana cewa yana karɓar tuba, ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Subhanallah. Wanda ya tuba, shi munanan aikin ma za a canza su ne su koma kyawawa, saboda kana mu'amala ne da wani sarki wanda ake kira akramul akrami, arhamur rahimin. Sannan kuma tunda kana mu'amala da yadda ki shine ajwadul ajwadin, mafi kyautan masu kyauta, subhanahu wa ta'ala, kuma falalansa, alkhairin shi yana nan ba shi da iyaka, kuma ba shi da bai da abin da zai da abu, kuma shi ba marowaci ba ne.
Da haka kenan da kake mu'amala, kana mu'amala da Karim, kuma wanda bai buƙatar wannan abu, sannan kuma ba marowaci ba ne, baya ƙyashin ya baka, bal ya halicci rahman ma, ya halicci alkhairi ne domin ya baka asali. Shi yasa cewa rahmati wasi'at wasi'at kulla shay fasa'aktubuha lil ladina yattaquna. Abin da yana fasa'aktubuha lil ladina yattaquna. Shi yasa wata aya yake cewa ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Su waye waliyan nan?
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Kamil.
لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Jami.
لا تبديل لكلمات الله، ذلك الدين القيم.
ذلك هو الفوز العظيم.
ذلك هو الفوز العظيم.
Jazakallahu khairan. Ku gani abin muhallin shahid da magana mu, ya ce maka ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Suwaye waɗannan? Kamar an tambayi Allah subhanahu wataala, to suwaye waliyai din ne? Sai Allah ya ce allazina amanu, su ne waɗannan wanda suka yi imani, wa kanu yattaqun, kuma suke kiyaye dokoki na Allah subhanahu wataala. Waɗannan su ne waliyai din. Da haka akwai wani abu da wasu waɗanda ba su fahimci sunna ba, ba su fahimci matafiya hatta haƙiƙa ba, da suke za'awa ba, sai ce maka shehi wani, shehi wani su ne waliyai, kuma ma su ne ƙarshen auliya ɗin. To ya mata yanzu kai yanzu da san da kai da wannan hukuncin, bi ma'ana yanzu kai ka fitar da kanka daga cikin waliyai, ko wanda zai shiga aljanna sai wali. Kun lura da wannan nukta? Ba mai shiga aljanna sai wali. Kai kuma yanzu ka ce shehi ka shine ƙarshen waliyai, bi ma'ana kai ba za ka shiga aljanna ba. Subhanahu abin yana da hankali, amma mutane da dama ba su lura da abin da yake faɗa ba. Allah ba zai sa kowa aljanna ba sai waliyi. Kai kuma ka ce waliyin ka shine na ƙarshe. Da yanzu duk wanda suka zo kenan wahalar banza za su yi, ba wanda zai shiga aljanna sai. Da haka ita kullum bid'a tana haifar da rudu da rudani ne. Idan ka kalle ta ba za ta kulle da kai ba. Hanya ce da ba ta kullewa. Dan haka Annabi alaihi salatu wasalam yake ce mana man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun, ay mardudun alaihi, ba za a karɓa ba, dan Allah subhanahu wataala ghaniyun anhu, baya buƙatan wannan al'amari din. Da haka allazina amanu wa kanu yattaqun, duk mutumin da kaga ya shiga aljanna to waliye ne kenan. Duk wanda ke da imani kuma ke da takawa shi wali ne na Allah subhanahu wataala. Wanda haka ma ke zauna a wani lokaci ya zauna cikin tunaninmu, sannan mu ci gaba da ayyuka wanda su waɗannan ayyuka ɗin su ne Allah yake gani. Bayan ka samu ki na tauhidi ka shiga aljanna, to a can ne ake samun tafawut. Ila ku shiga aljanna tare da wani, yanzu duka ku kun shiga aljanna, amma kuma sai ka ga shi yana ta tafiya, yana ta tafiya, yana ta tafiya. Wannan kuma yana ƙara gaskata da hadisin Annabi alaihi salatu wasalam da yake ce mana yuqalu li sahibil Qur'an iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna akhira manzilatika inda akhir ayatin kunta taqra.
Allah.
Tayyib. Wannan kuma wata gara ba ce ga mutanen da suke ƙoƙari suka yi ijtihadi wurin littafin Allah ya zama to shine mai abokin rayuwarsu. Domin gwargwadon abin da kake da shi na littafin Allah subhanahu wataala, gwargwadon limit, gwargwadon mukamin ka a aljanna. Bayan tauhidi ya shigar da kai a aljanna, to yanzu waɗannan ayyukan kuma za su yi tasiri wurin bambanta gidajen. An sani ko a nan ma a duniya akwai wasu gidaje da ake kira irin GRA ne ko ba kowa ke iya zuwa irin wannan gidajen ba. Akwai kuma gidaje na gama garin mutane na kowa da kowa. Akwai haka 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 aljanna take. Shi yasa ake ce mana walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Ai lahira shi can ne ma aka fi samun bambanci, bambancin a fili ne. Kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya gaya mana a hadisi sahihi cewa tsakanin daraja ɗaya da daraja ɗaya a aljanna kamar yadda daga nan ƙasa kake hango taurari, haka haka tsakanin darajoji ɗin suke. Kuma tana da mi'a darajat, tana da darajoji har guda 100. Kowace daraja zuwa ƴar uwarta tana da magana kamar daga nan ƙasa da kake hango taurari. Kuma mun sani hadisi ya gaya mana cewa tsakanin ƙasan nan da sama tafiyan shekara nawa? 500.
Haka kenan abun ba ɗan ƙarami ba ne. To kenan abin da ake buƙata da Allah ke ta gaya mana, fastabiqul khairat wa sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, irin wannan ayoyin suna gaya mana neman aljanna da yin aiki domin lahira. A nan ake yin musabaka, a nan ake nuna jarumta da mazantaka, a nan ya kamata ka nuna ma Allah cewa lalle da gaske kake, kamar yadda Annabi Musa yake faɗa mana cewa me ya ce, na zo wurinka, ya zo wurin Ubangiji me litarda, ya ce na zo wurin Ubangiji yana mai sauri domin neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana Annabi Musa bai yi jinkiri ba wurin yin aiki da za su zai kusantar da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan abin da ake nema a wurinmu shine mai mu dage da ayyuka. Idan muka dage da ayyuka kuma aikin ya zamanto akwai ikhlasi, to wannan shi zai sa mu samu bambanci a tsakaninmu. Wannan nan ne fagen da ake mai samun yarere ne a tsakanin bayi. Wannan ne magabata suka fahimta, sai suka taka matakan da suka taka, suka zama abin da suka zama. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya azurta mu da samun irin wannan samu na gaba ɗin. Allah subhanahu wataala ya azurta mu da dagewa a irin wannan wata ɗin, domin wannan wata da kuke gani alfarma ce da falala da Allah subhanahu wataala yake bankaɗo wa duniya duk shekara. Na yi maimaita wannan magana a almajalis daban-daban. Allah subhanahu wataala ya jarrabi wannan al'umma ɗin da shekarunta kaɗan ne, ma baina 60 aw 70 qalla man yatajawazun. Tayyib, kuma tana buƙatar guziri. To rabbuka karim sai yake sa irin wannan mawasim ɗin, sai a sa maka wuri da za ku zo ku yi aiki, aiki kankani, sai a baka babban lada, wai don duka a cika maka mizani. A cikin dare, a cikin wannan Ramadan ya zo sa mana wani dare mai albarka, ya daren ne Lailatul Qadr. Yace maka Lailatul Qadr khairun min alf shahr, wanda alf shahr shine kusan shekara 83 da wani abu. Idan ka samu ibada a wannan daren, za a baka lada kaman kayi ibada ta shekara 83. Domin me yasa? Allah yana son mana alkhairi, yana so mu samu wannan alkhairi din. Domin kaga mutanen da suka gabata, muka tuna kissan annabi Nuh. Allah ce mana annabi Nuh ya zauna cikin mutanen shi, wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama. Yani nabiyullahi Nuh ya zauna shekara 50,000 yana kiran mutanen shi. Bi ma'ana idan mu a cikin mutanen mu ne wanda suka fi girma a cikin wannan al'umma ba wanda ya kai shekara 100, kaga ya gama tsufa ai. Bi ma'ana amma annabi Nuh shi kadai ya rayu shekara, bi ma'ana ya rayu da jili ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, har jili 10 a irin rayuwar mu. Sannan kuma ba mu san shekarun sa nawa ba ne kafin a aiko shi. Domin mun sani mafi yawancin annabawa dai sai sun kai shekara 40 ake aiko su. To bayan an halakar da mutanensa kuma ba mu san shekara nawa yayi ba. Bi ma'ana wannan yana nuna mana cewa mutanen baya suna yin shekaru masu yawa. To amma mu sakamakon shekarun mu guntaye ne, ba su da tsawo, sai Allah subhanahu wataala yake cika mana mizani da waɗannan ayyuka ɗin. Ka zo ka aikata kaza a baka kaza. Sannan kuma haka dai Allah subhanahu wataala yake mana mu'amala da me? Da kyautatawa. Man ja'a bil hasana falahu ashru amsalha. Duk wanda ya zo da kyakkyawa ƙwaya dai za a bashi kyawawa guda 10. Haka za a ninka maka ila 700 adhaf. Hadisi ya tabbata annabi alaihi salatu wasalam yake cewa ana ninninka wa mutum har zuwa 700 gwargwadon niyyarka da kyakkyawan aikinka. Yani za ku iya yin aiki iri ɗaya, kai raka'a biyu, wannan ya raka'a biyu, wancan a bashi lada har ya haura 700, kai kuma a baka wannan 10 ɗin. Me yake bambantawa? Tafawut ɗin aina ne? Shine ikhlasi da yake zuciyar bawa. Kuma wannan hadisi din aya tana ƙarfafa shi, ko in ce wannan hadisi din yana ƙara ƙarfafa aya da Allah subhanahu wataala yake ce mana mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Misalin masu ciyarwa kamar wanda ya ciyar da ƙwaya ta data, ka ce min ƙwayar masara, ƙwayar gero ya shuka. Bayan da ya shuka ta, da ta tashi fitowa sai ta fitar da zangarniya guda bakwai. Mun san zangarniya ai ko? Zangarniyar nan kuma kowace zangarniya ɗaya tana ɗauke da ƙwaya 100. 100 100 sau bakwai, 700 ko? Kaga wannan aƙida ne da wancan hadisin da Annabi yake cewa ana ninkawa mutum har zuwa su goma, sai ce wallahu yudha'ifu Ila ad'afin kathira. Ita kuma aya sai ta ce fi kulli sumbulatin mi'atu habba, sai ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Bi ma'ana bayan 700 din ma akwai yiwuwar a ƙara maka. Wannan zai ƙara bayyana mana a hadisin da Annabi alaihi salatu wasallam yake ce mana, da ɗayan ku zai ciyar da dutsen Uhud, sahabbai masu darajar nan, shi kuma ɗaya daga cikinsu ya ciyar da mudu ko rabin mudu, to za a ba shi lada. Yani wanda ya ciyar da zahab ɗin nan ba zai samu ladan da wannan sahabin da ya ciyar da mudu, ka ce min mudun masara, mudu na dawa, duk wani abu da ka sani ka ciyar da shi. To idan sahabi ya ciyar da wannan mudu ɗin, ladan da za a ba shi ya fi ɗaya daga cikin mai ciyar da dutsen Uhud na zinari. Me bambanci kenan? Me bambanci? Bambancin ikhlasi da kuma falala ta Allah, domin sahabban Annabi su kan daban ne. Wannan Allah subhanahu wataala, Allah yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas, ikhtarahum Allah li suhbati nabiyyi. Allah subhanahu wataala ya zaɓe su don su zama su ne abokanan Annabi alaihi salatu wasalam, su ne abokanan zaman shi. Da haka babu wanda zai iya kawo su, ba wanda zai iya kawo su, su na daban ne, Allah ya zaɓe su. To amma kowaye a cikin mu ya dage, to Allah subhanahu wataala zai karrama shi, Allah subhanahu wataala zai mutunta shi, zai ba shi abu fiye da abin da yake zato. Amma sahabbai kan wancan ana kira su khatul ahmar, wancan jan layi ne, sun riga da wani malamin mai ke cewa sun matajawazul khandaqa, waɗannan sun riga sun tsallake rami, ba a magana a kansu. Dan haka na daga cikin haɗari da wauta ka ji wani yana sakin bakin shi akan waɗannan mutane, yani wanda bai san ina zai je ba shi ba aslan. Kana zagin waɗanda su sun riga da sun tsallake khandaq. Mu kuma Allah ya addaba mu, yake ce mana wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina.
والذين يقول
Ja'u min ba'dihim yaquluna.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Allah ya barik fik, masha Allah. Ya zama mu yadda Allah ya addaba mu, ya kamata mu mu'amala da wanda suka gabace mu. Wannan kuma ya shafi duk wanda yake da falala akan kai gabace ka akan alkhairi. Na daga cikin wata musiba da take faruwa a cikin mu, khususan masu da'awar sunna mu, sakin baki akan mutanen da suka gabace mu da alkhairi. Yani muna so mu ga mutum ma'sumi, hada laysa lahu wujud, laysa lahu wujud, babu wani ma'sumi a cikin mu. Sahabban Annabi alaihi salatu wasallam sun samu saɓani hatta a tsakaninsu, amma ba sa zagin junansu, ba sa zagin junansu, balle su zage daga, ba sa yin wannan. Bashin sai sa Allah sai sifanta su daga farko ya ce wallazina tabawu dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Sai wallazina ja'u min ba'dihim. Ku kalli abin da suka yi, wanda suka ba ma muhajirin masauki. Allah subhanahu wataala yana jinjina ma mutanen Madina, ansar kenan. Wallazina tabawwa'u ad-dara wal iman min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim, suna son wanda suka yi hijira zuwa gare su, kai suna fifita su ma akan abin da bukatun da suke da shi. Wanda wannan aya din na daga cikin sababi na saukanta wa man yuqa wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Abin da ya faru tsakanin bakin Athabit bin Qais da bakin shi. Athabit bin Qais radiyallahu anhu, baki suka zo gidan shi. Da suka zo gidan shi, abincin da yake gidan kwata-kwata abinci ne da zai ishe shi, shi da matansa da 'yan 'ya'yan shi. To kuma ga baki sun zo. Yanzu su in suka ci abincin nan, baki za su kwana da yunwa. In kuma suka ba ma baki abincin nan, to su sai dai su haƙura su kwana da yunwa. To ku ga wani abu na ban mamaki, al-i'thar kenan. Sai suke cewa al-i'tharu fil khairi mahbubun aw al-i'tharu fil khairi makruhun wa fi ghairihi mahbubun. Suka ce da me sai suka yi shiri da matan, sai ce to kin ga yanzu yanda za a yi, abincin nan ba zai ishe mu ba, amma yanzu idan bakin nan suka shigo muka fara cin abinci, Fitilar ƙwan ki kashe ta. Yani sai mu yi kamar muna cin abinci, su kuma wannan baƙin su yi ta cin abinci har su ci su ƙoshi. Haka kuma aka yi da suka zo, tunda mun san irin fitilan a ci balbal ne, dole ba fitila ce irin ta zamani ba. Da haka suna shigowa baƙin sai ta hore wannan fitila ɗin. Kaga yanzu baƙi tun da an fara cin abinci da su za su ɗauka kowa yana cin abinci. Su kuma masu gidan sai suka kame suka janye hannunsu. Baƙi suka gama cin abinci suka ƙoshi. To shine fa da gari ya waye, Annabi alaihi salatu wasalam sai yake gaya ma Thabit bin Qais, ya ce: "Ajiba rabbuka an fi'latik." Ko a wani lafazi yake cewa: "Dahika rabbuka min fi'lik." Yani abin ya ba ma Allah mamaki, ga mu fare shi da Hausa ko Allah da kansa abin ya ba shi dariya, ya ba shi mamaki irin abin da Sabit ibn Qais yayi. Da Annabi fito da safe, Annabi yake ba shi wannan bushara din: ai abin da kuka aikata nan ya sa Allah da kansa sai da ya dariya, kuma Allah ya yi mamaki abin da ka aikata nan. Sai Allah ya saukar da wannan ayan: "Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa." Billahi alaik, mai hankali ya kamata ya zagi ɗaya daga cikin waɗannan mutanen? Kaga alama ce ta taɓewa ka ji cewa sahabban nan alaƙarka da su, alaƙarka bincika wani ne mara gaskiya, wani ne mai gaskiya, kai dai a cikin me naka a ciki? Domin su dukkan su sahabbai ne, duk abin da ya faru ma a tsakanin su fi nihaya Allah subhanahu wataala ta ya gafarta musu. To yanzu me kake jira na zagin su? Me kake su? Me zaka amfana a cikin zagin su? Kaga wannan musiba ce ba karama ba. Yani ƙarshen da zaka fasa zaka ƙwariyar su ta su ta riga ta haye. Domin duk yadda za a yi, zaka zagi Ummul Mu'minin Aisha. An tambayi mai gida alaihi salatu wassalam: "Man ahabbu an-nas ilayka?" Yace me? Yace Aisha. Ta ga yadda zaka kamo Aisha, ga yadda zaka cire wannan. Sannan aka ce mishi: "La fi rijal?" Yace abuha.
Allah.
Ta yi zaka da wannan family din. Wannan shine gidan Abubakar. Waɗannan su ne mutane suke kewaye da Annabi alaihi salatu wassalam. Wani saboda taɓewa ya zo yana buɗe baki ya zage su. Kaga ba ƙaramar asara ba ce. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu. Da haka ƴan uwa musulmai, kun ga manhajin sunnan nan, wallahi ana sayan shi. In ana ba da rai a saye shi, ka ba da ranka ka saye shi. Dan shine hanyar tsira ƙwaya ɗaya tal. Shi sa ma Sheikh Nasiruddin Al-Albani ke faɗa, musulunci shine alkitabu was sunna ala fahmi salafil umma. Kar ka faɗa karkata, alkitab was sunna ala fahmi salafil umma. Wannan kuma yana tabbata ta Sheikh Malam Abubakar Mahmud Gumi yana da in ya zo karatun hadisi ba yana cewa karatun hadisi da aiki da shi shine tsira da zaman lafiya ga musulmi ba? Sai kafa aya da sai faɗi, sai kafa dalili da faɗin Allah: "Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira." Wa nafsin ma'ana nafsin abin da Allah yake nufi kenan. Kenan menene wa yattabi ghayra sabilil mu'minin? Shine mutum ya saba ma hanyar suwaye mu'minai. Wannan kaga al-mu'minina nan ana kiran shi al-ma'rifa kenan. Wannan al-alif wal lam ana kiran shi ismul jins ne. Ai ana magana da aghraq na jins ne, wasu mutane ne sanannu, shi yasa sai aka kawo su al-mu'minina da alif da lam. Tai a musulunci in kana so ka ce mu'mine na farko su wane ne? Su ne sahabban Annabi alaihi salatu wasalam. Sai aka ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi hanyar da ba ta mu'minai ba. Waɗannan mu'minai su ne Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin suratul Baqara ke cewa: "Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw." Sai ce: "Wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq." Idan ku har kuka ƙi bi kuka juya baya, to ka tabbatar waɗannan suna cikin saɓani, kuma haka abin yake. Idan kana so ka je ka tashin hankali da balbala, to ka je ka bi sahun hanyoyin da suke na yan bid'a ne. Kar ka ɗauka wai a haɗe kansu yake. Ai tahsabuhum jami'an ne wa qulubuhum shatta. Hanya ƙwaya ɗaya da take haɗa kan musulmai da ake duk sanda za a yi magana akan cewa lalle musulmai su haɗa kai, to babu hanya ƙwaya ɗaya da za ta iya haɗa kan musulmai, shi ita ce wannan hanyar ta qala Allahu qala rasuluhu ala fahmi salafil umma. Idan aka ce salafil umma, ai sahabbai su ne lamba ta farko a cikin salafil umma. To kenan yanzu in kana so ka zauna lafiya jama'a, duk wani aiki na ibada, duk wani nassi da kake so kai amfani da shi, maza maza ka ruga ka gani ya sahabban nan suka yi aiki da ita.
Domin Allah subhanahu Annabi alaihi salatu wasallam da ya zo musu magana akan sallah da ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ni da kai da sauran wani magabata an kada ke sahabbai, babu wanda ya ga annabi yake yin sallah. Da haka su a gaban su aka yi cul da cul, suka ga ya ake yin abu. Da haka suka naƙalo kuma suka ce muku haka yake, haka yake, haka yake, haka yake. To wannan irin sallah kuma ita ce Allah yake karɓa. Domin akwai wata ka'ida da Allah subhanahu wataala yake ce mana, duk wanda ya saba ma annabi alaihi salatu, fala wa rabbik la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Yani Allah ce la yu'minun, ba su imani ba asalin, har sai sun sa kai ne mai hukunci a tsakaninsu, kuma in kai hukuncin su yarda da hukuncin, sannan ya zamanto babu damuwa a zuciyarsu. Kisa kice ma inma kana qaulul mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Da haka mu riko da wannan manhaji din, kamar da Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa addu alaiha bin nawajiz. Me nawajiz? Wasan nawajiz?
Ko kiko.
Na?
Fika ko?
Fika wani shine nawajiz? Mun fi fahimci haka, amma kuka lura abin da yake aka riƙe shi da wannan haƙorin, ai ana iya cizge shi.
Ƙwarai.
Ta wani haƙori ne da in ka riƙe ba za a cizge shi ba? Wancan turaman na cikin nan su ne asali. Wannan yana iya ɗaukar wannan fiƙa, amma nawajiz shi ne asali ka riƙe haƙori cikin nan ya zamanto abin da ba za a iya karɓar shi ba a hannunka. Kenan wannan shine manhajin da mutum in ya bi shi zai samu tsira a gaban Allah subhanahu wataala. Kuma idan har mutum ya bi wannan manhaji din, to zai fita daga Allah da faɗin Allah da yake cewa duk wanda falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Bi munasabar wannan aya din, wani ya zo ya sami Imam Malik, sai yake ce mishi, ni na so idan zan ɗauki harami zuwa aikin hajji in fara daga gidana, misali in ɗauki harami da yi shi daga gida. Sai Imam Malik ya ce mishi, a'a, kar ka yi daga gidanka, ka je ka yi da masha wallahu musta'an.
Za a samu gaba.
Wallahu musta'an. Na so mu ɗan gama wannan tamhidi ne, sai mu ɗan tafsirin ko da al-mu'awwizatain da kuma basmala, shi na sai gani. Allah sa mu dace, Allah ya ba mu ikhlasi, Allah ta'ala ya karɓi ayyukanmu. Yan uwa musulmi, mai farin ciki, mai albishir da zuwan wannan wata din, kuma mu dage wurin ayyuka, ya zamanto kowa a cikin mu yana kaddamar da abin da zai iya yi. Allah ce fastabiqul khairat, ku yi tserere ne a wurin yin aikin alkhairi. Ku yi wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawat wal ardu u'iddat lil muttaqin. Da haka kar mai wasa, wannan lokacin aiki ne, kuma duk abin da zaka iya yi, ko bayan dibino ne maza ka ba ma dan uwanka, duk abin da zaka iya ka tabbatar da kayi wani abu na alkhairi domin ka samu tsira a gaban Allah subhanahu wataala. To lura da shugaba sai mu lokaci yayi, ina ganin sai in Allah kai mu gobe insha Allah sai mu fara daga kan tafsirin mu'awwizatain din. Kenan yau ya zamanto kaman me zan ce, sallama dai muka yi insha Allah. Na roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa ayyukan mu, Allah subhanahu wataala ya samu a cikin waɗanda za a yanta. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.